Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah Ubangiji ya ƙara albarka a rayuwa, Allah ya baka dacewa da aljanna, amin. Malam, ina karatu a wata daga cikin ƙasashen musulmi, amma lectures ɗinmu ana sanya su ne kullum har lokacin sallan la'asar duka ana cikin lecture. Ni kuma ina ganin wannan bai kai abin da zai sa na riƙa barin sallar la'asar tana wuce ni ba. Hakan ya sanya malamai muna rigima da su, kuma musulmai ne malam. Sai wata malama ta ce min idan na fita sallar zuhur na riƙa haɗa sallah, domin ita ba za ta bar ni na fita na yi sallah ba, yanzu lokacin karatu ne. Malam, menene matsayin haɗa sallar nan da zan yi, domin har yanzu ban gamsu da abin da ta faɗa ba? Idan dai lokacin sallar la'asar ɗin ba zai fita ba, bi ma'ana har lokacin laruri ya shiga, babu laifi idan kuka fito sai ku haɗu tsakaninku sai ku yi sallar ku, sai ku yi sallar ku ta jami'i. Sai dai idan lokacin sallar la'asar har zai fita, ma'ana har rana ta faɗi ko kuma lokacin laruri ya shiga, to wannan bai halatta ba. Amma kasancewar wannan kamar uzuri ne da na a ce za a yi jam'i, wannan ba zai zamanto uzuri ba, saboda ya zamanto abu ne wanda yake maimaituwa. Abin da yake sanya a yi jam'i, in ba babu uzurin da ya sa a yi jam'i na wato ruwa ko tafiya ko a tsoro, shine idan bai zamanto al'ada ba. Amma wannan kaga ya zamanto al'ada, duk sati duk da wannan duk wannan malamar take lecture za ka yi jam'i kenan, ka kamar da ita al'ada. To kuma wannan shine abin da malamai suka yi inkarin wato a mayar da shi wajen ka'idar jam'i. Idan mutum a yi jam'in sallah ne lokaci zuwa lokaci in wata buƙata ta taso, to shine aka halatta. Amma kamar yadda shi al'ada koyaushe ake, wannan bai halatta ba. Saboda haka wannan abin da ita malama ta gaya maka ya ratse gaskiya, ya ratse daidai, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wani ɗan class ɗinmu ya ce min zan iya jinkirta sallar la'asar idan har zan iya yi da jama'a a cikin jam'i, domin ya ce min akwai hukuncin da ya ba da wannan damar. Malam, ina neman fatawa akan wannan. Eh, shine na ambata maka cewa za ka iya jinkirtawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya yi sulhu da mutane, ya je ya ma mutane sulhu lokacin sallar la'asar, har lokacin sallah ya yi, aka yi sallah kafin ya zo, aka tayar da sallah kafin ya zo. To kuma a wannan hadisin ne da ya zo ya tara an yi sallah, sai ya shiga gidansa ya tara mutane suka yi sallah. Saboda haka babu laifi idan ya zamanto cewar kubcewar sallar la'asar din shine kubcewar yinta a cikin jami'i, sai daga baya sai ku samu jama'a ku yi sallah in dai lokaci bai fita ba. Lokaci shine yake da alfarma da ya waje ba a tsare shi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.